Da za mu ce sai zai mu ce mun gode ma Allah, don wannan ikon Allah ne, kuma ina son bayansa, ina son talakawa, amma waɗannan jam'iyyar APC dama ba ƙaunar talakawan Najeriya take ba, tunda ta samu mulki a hannunsu har yanzu babu wanda yake zaton zai iya kaiwa gobe saboda yunwa. Saboda haka wayannan mutane babu alheri tare da su, amma Allah ya taimake mu, su sun kwatanta gaskiya, sun kwatanta adalci, kuma muna zaton da a ce duk sauran kotuna haka suke, da kila muna tunanin demokuraɗiyya za ta dore.
To kai kana ganin cewa wannan ba su da hujja da suka ce an taɓa magudi, ganin cewa dama kowace jam'iyya, a ma'ana jam'iyyun duma kowace kan wanja ce, duk wanda take mulki a jiha ita take kwashe komai, ko an yi magudi ko ba a yi ba, ko da gaskiya ko ba gaskiya.
To wannan abu ai abin da wani sama ce take dukan ta ƙasa. Ayin ka kula duk inda za a yi ba election ko za a yi zaɓen gwamna ko wani sanata ya rasu, jam'iyyar APC zuwa take da 'yan sanda da sojoji da 'yan sanda kamar 100,000 su ta zube a wannan jiha, ta yi duk abin da take so. Kana kallo ma 'yan sanda da kansu da kuri'a. Saboda haka in ma sauran jihohi da suke da gwamnoni sun yi makudi a gurin gwamnatin tarayya suka gani. Saboda haka ba wani abun mamaki ba ne. Amma da za a ce a kotuna da sau da polis suna aikinsu akan doka, to duk wannan abin kowa zai daina. Za a bar talaka ya zaɓi abin da yake so kuma a bashi abin da yake so.